Kun taɓa kallon janar ɗin soja ya durƙusa a gaban mutum yana kuka kamar wani yaro? To a tsakanin 1993 zuwa 1998, 'yan Najeriya suna bautawa Allah ne a addinance, amma kuma a hukumance Abacha suke bautawa. Abacha ne mutumin da 'yan Najeriya suka fi tsoro fiye da kowane ɗan adam. Wannan shine Abacha da ya sa wani babban janar na soja ya durƙusa a gabansa yana kuka kamar wani ƙaramin yaro. Sunan wannan janar ɗin General Oladipo Diya, kuma ga yadda labarin ta kasance. Bayan Abacha ya karɓi mulki a 1993, ya jagoranci Najeriya da sabon salon mulki. Mutane da dama suna ganin mulkinsa a matsayin mulki ne mai cike da tsoro, abun da 'yan Najeriya ke buƙata kafin kwakwalensu ya fara aiki daidai. Ya kai wani matakin da idan Abacha ya ce 2 plus 2 equal to 5, to fa 'yan Najeriya sai dai ba su yi ƙoƙarin proving nasa daidai, ba a masa gardama ba. A wani lokacin ne Abacha ya naɗa General Oladipo Diya a matsayin Chief of General Staff. Mukami ne da yake kama da irin mataimakin shugaban ƙasar Najeriya a yau, kamar Vice President. Kafin wannan lokacin, Diya ya taɓa zama gwamnan soja a Ogun State daga 1984 har zuwa 1985, wato shekara ɗaya. Komai yana tafiya lafiya ma Diya a matsayin mataimakin Abacha har zuwa 1997, lokacin da Abacha ya gano wani sirri cewa jami'an sun soja suna shirin ƙoƙarin hamɓarar da shi ta hanyar juyin mulki. Wani labarin ya zo masa ne ta hannun wasu jami'ai masu leƙen asiri masu masa biyayya. Abacha ya mamaki sosai saboda shi ma ƙwararre ne gurin shirya juyin mulki a wannan ƙasar. Tarihi kuma ya nuna cewa Abacha ya taka rawan gani a juyin mulki fiye da kowane jami'in soja a wannan ƙasar. Don haka ta yaya ka shirya juyin mulki ma mutum kamar Abacha kai tunanin cewa ba zai gano ba? Abin da ya fi bashi mamaki shine cewa ana zargin mataimakinsa Oladipo Diya yana cikin waɗanda suka shirya wannan juyin mulkin. Wasu rahotanni sun ce Diya shi ya tallafa wannan shirin, yayin da Ishaya Bamiya shi kuma shine shugaban rundunar sojojin ƙasa wannan lokacin, ana zargin shine jagoranci wannan shirin kai tsaye. A Disamba 1997 aka kama Diya tare da wasu manyan jami'ai bisa zargin yunƙurin juyin mulki, wato cin amanar ƙasa, suna son su kifar da gwamnatin Abacha. A wani lokaci ne Diya ya durƙusa a gaban Abacha yana roƙon ya ceci rayuwarsa, yana nuna biyayyarsa. Wannan kuma bidiyon da na kafe muku a sama shine bidiyon lokacin da shi Diyan ya durƙusa a gaban Abacha yana kuka. Abacha yana zaune akan kujerarsa yana kallon sa, ya miƙa masa abu ya goge hawayensa. Duk da cewa Diya ya nuna cewa ya muzanta akan yana da hannu a cikin wannan juyin mulkin, wannan bidiyon ya zama ɗaya daga cikin abubuwa da suka fi shahara a tarihin siyasar Najeriya, wanda yake nuna cewa kamar da fasaha hannunsa da gaske. Daga baya kotun soja ta same shi da laifin cin amanar ƙasa, kuma a April 1998 aka yanke masa hukuncin kisa ta hanyar harbi, wato firing squad. Sai dai wannan mutum yana da sa'a, kafin aiwatar da wannan hukuncin a June 1998 Abacha ya mutu babu zato babu tsammani. Bayan mutuwarsa kuma Abdulsalam Abubakar ya karɓa mulki. A lokacin da aka canja wannan tsarin mulkin daga soja zuwa demokradiyya, sai aka ba su presidential pardon, wato nan aka gafarta musu kan wannan laifukan nasu. Haka yasa aka ceci rayuwarsu, aka bar su koma gida. Bayan tsallake wannan babban haɗarin, Diya ci gaba da rayuwa har kusan shekaru 25 kafin dan daga baya a 26 March 2023 ya rasu yana da shekaru 78 a duniya. Mutane suna ganin cewa da Abacha bai mutu a 1998 ba, akwai yiwuwar cewa Diya dole zai mutu kafin Abacha. Amma Allah da ikonsa, Diya ya rayu yayin da wanda yanke masa hukuncin kisa shi kuma ya mutu.